Kasurgumin ɗan bindiga wato Bello Turji Kacalla ya saki wani bidiyo yana yi wa gwamnatin Najeriya gargaɗi da kuma irin yadda suke kashe al'umma. Turjin ya bayyana akan cewa gwamnatin Najeriya ta ci amanarsa, an yi sulhu da su kusan kimanin watanni 5 kenan ba su kai hari ba, amma sai ga rundunar sojoji sun kai masa farmaki a daidai lokacin da ake shagalin biki a gidansa, sun kashe dubbannin al'umma da mutanen da ba su ba su gani ba. Turjin ya bayyana hakan a cewa tabbas gwamnatin Najeriya ta ci amanarsa, don haka a shirye suke idan gwamnatin Najeriya ta amince a yi sulhu. Haka zalika a shirye suke idan gwamnatin Najeriya tana buƙatar a ci gaba da yaƙi. Turjin ya ce a shirye yake domin zai yi yaƙi fiye da yadda gwamnatin Najeriya take tunani. Masu sauraro, muna so don Allah da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da irin yadda rundunar sojin suka tarwatsa mafakar Turjin da kuma kashe masa wasu mutanen, da kuma irin bidiyon da Turjin ya saki da kuma irin yadda yake gargaɗi wa gwamnatin Najeriya. Zalika Turjin ya sake bayyana wa akan cewa gwamnatin Najeriya da kuma sojoji da wasu 'yan siyasa suna gagarumin samun matuƙar kuɗaɗe akan irin ta'addancin da suke yi, da kuma yadda mataimakin gwamnan jihar Zamfara wato Hassan Nasiha ya bayyana akan cewa an yi sulhu da Turji, kuma kazalika Turjin ya rungumi zaman lafiya. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna wani subscribe da ƙararrawar sanarwa kamar haka. A cikakkun rahotannin, ƙasar goma ɗan bindigan nan wato Bello Turji ya ce cin amana ne harin da sojojin Najeriya suka kai sansaninsa a jihar ta Zamfara. Gidan jaridar da Kebu ta rahoto yadda wani lugudan wutar rundunar sojin saman Najeriya ya yi sanadin kashe 10 'yan ta'adda a mafakar Turji. Bayanai sun nuna cewa 'yan fashin dajin sun halarci wurin ɗaura aure tare da Bello Turji lokacin da jirgin NAF ya yi ruwan bama-bamai a wani yankin ƙaramar hukumar Shinkafi. Sai dai an ce Turji ya tsallake rijiya da baya a wani faifan audio da jaridar PR Najeriya ta samu. Kasurgumin ɗan bindigan ya nuna ɓacin ransa kan harin jirgin duk da ya amince ya watsar da ayyukan ta'addanci. Kamar da yadda kasurgumin ɗan bindigan ya bayyana a wayan tarho ta audio, ya ce, ba mu kai hari ba, an samu zaman lafiya tsawon watanni 5, amma yanzu da sojoji suka farmaki gidanmu muna jin an ci amanar mu, musamman ganin yadda muka rasa mutane a harin jirgin yaƙin. Watanni 5 da suka shuɗe ba mu kai hari ko kashe mutum ɗaya ba a yankin Shinkafi. Sakamakon haka noma da sauran harkokin kasuwanci sun fara farfadowa ba tare da fargabanmu ba. Na ji kunya da aka ambaci sunana bayan wasu 'yan fashin daji da 'yan ta'adda sun kai hari bayan gidana da aka tasa aiki. Mafi yawan gidajen mutanen da ba ruwansu a jejin harin jirgin ya taɓa su. Dan bindiga ya ƙara da cewa a shirye yake ya rungumi zaman lafiya mai ɗorewa matuƙar gwamnati ba so take sake ɗaukar makami kamar yadda ya ɗauka a baya ba. Zaman lafiya ya zarce darajar komai, kuma a shirye nake na rungumi zaman lafiya matuƙar ba gwamnati na ƙoƙarin tunzura ni na koma fagen yaƙi ba. A shirye nake a zauna lafiya ko a yi yaƙi. Duk abin da gwamnatin Najeriya ta zaɓa a shirye muke mu ba su ninkinsa, zaman lafiya ko yaƙi. Turjin dai ya bayyana akan cewa matuƙar gwamnatin Najeriya ta zaɓi a zo a zauna a yi sulhu, to fa shirye suke su zauna a yi sulhun daren dam. Haka zalika matuƙar gwamnatin Najeriya ta ce cewa yaƙi take buƙata, to fa Turjin cewa yake a shirye suke su ba gwamnatin Najeriya ninkin irin yaƙin da suke buƙata. Kamar da yadda mataimakin gwamnan jihar Zamfara wato Sanata Hassan Nasiya ya bayyana, ya ce Turjin ya karɓi shirin zaman lafiya da gwamnati ta zo da shi. Nasiya ya ce kasuwar goma ɗan bindigan ya daina kai wa al'umma hari, ya koma kan 'yan ta'addan da suka ƙi amincewa su tubar wa Allah. To dai sanatan ya bayyana akan cewa kasuwar goma ɗan bindiga dai Bello Turji Kacalla ya amince, kuma kazalika ya rungumi a zo a zauna a yi sulhu, domin kuma gwamnatin Najeriya ta karɓi wannan sulhun nashi. Daga ƙarshe ma yanzu al'umma sun tabbatar da cewa kasuwar kuma ɗan bindigan dai ya koma kai farmaki ne kan sauran 'yan bindigan da suka ƙi su zo su bar da makamansu su miƙa wuya, da kuma su zo su miƙa wuya su rungumi a zo a zauna a yi sulhu, su daina kashe mutanen da ba su ba su gani ba. Tabbas dai a 'yan baya-bayan nan ne dai aka rahotanni suke fitowa akan cewa surgumin ɗan bindiga Bello Turji Kacalla ya fara kaiwa 'yan uwan nasa 'yan bindiga munanan farmake-farmake irin su Dullu da kuma ɗan Bakwalo da dai sauransu.
Sauran 'yan bindigan da suka ƙi amincewa su zubar da makamansu a zauna a yi sulhu, da kuma 'yan bindigan da suka hana manoma noma, da kuma 'yan bindigan da suke kai munanan farmake-farmake ƙauyuka suna kashe mutane da kuma garkuwa da su tare da buƙatar a basu kuɗin fansa. Turjin ya sha alwashin kakkaɓe duk wasu 'yan bindigan da suke addaban yankin dajin ta Zamfara. Kuma kazalika wasu sun ce cewa tabbas Turjin fa ya fara cika alkawarin da ya ɗauka gurin yaƙan wasu 'yan bindiga da suka ƙi tuba. Sai dai fa Turjin ya bayyana gagarumin matuƙar ɓacin ransa ta cewa tabbas gwamnatin Najeriya akwai abin da take buƙata da su, domin tabbas tana matuƙar gagarumin amfana da irin ta'addancin da suke aikata wa al'umma. Mun tabbas gwamnatin Najeriya idan aka zauna aka yi sulhu da 'yan bindiga suka daina kai farmaki, ta ya gwamnati za ta dinga samun kuɗin shiga da kuma wasu 'yan siyasa? Turjin dai ya bayyana kan cewa tabbas harƙallar 'yan bindiga akwai hannun wasu 'yan siyasa da kuma sarakunan gargajiya wanda shi karan kansu bai san wasu ba. Domin idan ba haka ba, mai dalilin da ya sa gwamnatin Najeriya ba ta so a daina kashe bayan Allah da ba su gani ba? Turjin dai ya bayyana akan cewa wannan harin da rundunar sojojin saman Najeriya da kuma ruwan wutan da jirgin yaƙin NAF ya zazzaga a gidansa, ya ce cewa gwamnatin Najeriya sun aikata hakan ne saboda a tunzura su su ɗauki makamai su koma irin abubuwan da suke a baya. Domin sun ɗauki aƙalla kusan kimanin watanni 5 kenan ba su kai hari ko kuma farmaki kan wani ko ina ba. Kazalika Turjin ya ƙara bayyana akan cewa al'ummar jihar Zamfara, musamman ma da ke ƙaramar hukumar Shinkafi, sun tabbatar da yadda Turjin yake ba su tsaro yayin da yake zuwa har gonakin mutane yana ba su tsaro domin su ringa cire amfanin gonakinsu ba tare da wani fargaba ko kuma tashin hankali ba. Turjin dai ya bayyana akan cewa matuƙar gwamnatin Najeriya ba ta amshi sulhunsa ba, to fa shirye yake ya ba su ninkin yaƙi da kuma ɓarin wutan da suke buƙata. Tabbas dai wasu al'umma gani suke fa ya dace da gwamnatin Najeriya ta amshi sulhun da yake sulhun tsakanin gwamnati da kuma rundunar 'yan bindiga, matuƙar an tabbatar da cewa 'yan bindigan ba za su ci amana ba. Domin duk da ƙoƙari da kuma yunƙuri da jami'ai da kuma gwamnatin Najeriya ta ce tana yi gurin daƙile har-haren 'yan bindiga, har yanzu dai wasu ƙauyuka sun ce cewa kamar ma ba san a ƙarƙashin gwamnati suke ba. Domin har yanzu dai 'yan bindiga suna ci gaba da cin karnukansu babu babbaka da kuma kai musu farmaki gami da ɗauki ba daɗi, tare da sanya musu haraji da kuma yin zina gami da yi wa 'ya'yan nasu fyaɗe. Wasu al'umman ganin suke kawai gwamnatin Najeriya ta amshi wannan sulhun, domin tabbas hakan sai iya kawo ƙarshen ta'addancin da ke faruwa da kuma rage kashe-kashen da ake yi. Sai dai kuma wasu sun bayyana kan cewa bai kamata a ce gwamnatin Najeriya ta amshi sulhun ba, domin matuƙar ta yaka tana nuna al'umma cewa ba za ta iya kare rayukan al'umma da ta alƙawarin karewa da kuma dukiyoyin nasu ba. Wasu kawai gani suke gwamnatin Najeriya a ci gaba da barin wuta domin har a kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan bayan. Wasu kuma kawai gani suke fa a zuwa zauna a yi sulhu, domin tabbas sulhun shi zai haifar da ɗa mai ido. Sakamakon wasu sun bayyana akan cewa idan ma ba a yi sulhun ba, ba fa gwamnati ake kashewa ba, talakawan da ba su gani ba ke kashewa, kuma gwamnatin ba ta ba da tallafin komai. A sauraro, muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin kuna ganin ya dace da a zo a zauna a yi sulhun da 'yan bindigan, ko kuma kawai a ci gaba da barin wuta har Allah ya sa a kawo ƙarshen su? Amma masu sauraro, kafin ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, muna so don Allah da ku natsu ku yi tunani da kyau. Idan ba a yi sulhun ba fa tabbas talakawa ake kashewa. Haka zalika idan aka yi sulhun kuma ya zama na ba da gaske 'yan bindigan suke so a yi sulhun ba fa. Shi sa muke so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a matsayin ku na 'yan ƙasa.